Kashe Falasɗinawa 10 a Gaza bayan fada ya ɓarke tsakanin mambobin Hamas da kuma masu ɗauke da makamai da ke goyon bayan Isra'ila. A Najeriya, ƙwararru a fannin wutar lantarki a ƙasar sun fara tsokaci kan bashi naira tiriliyan 3 da miliyan 300 da gwamnatin ƙasar ta amince ta fara biya domin inganta samar da lantarki a ƙasar.
Wannan wani abu ne da zai ƙarfafa kamfanonin da ke sarrafa wutar lantarki gwiwa wajen sayo gas da kuma sarrafa wutar lantarki, wanda akalla zai dai rage abubuwan da ke faruwa a kwanan nan na rashin wutar lantarki.
Har ila yau a Najeriya, ƙungiyar 'yan jaridu ta ƙasar NUJ ta lashe takobin ɗaukar mataki akan barazanar da ministan Abuja Nyesom Wike ya yi wa wani ɗan jarida.
Cikin mataki da za mu ɗauka akwai na fili, akwai na ɓoye. Na fili shine idan bai janye ba, za mu kirawo 'yan jaridun Najeriya gaba ɗaya su ƙauracewa zuwa ɗaukar rahoto daga ayyukan da yake a matsayin sa na ministan birnin tarayya na Abuja.
To waɗannan da ma wasu rahotanni duk akwai a cikin shirin, to amma kafin nan sai na karanto labaran duniya. Kafar watsa labarai ta ƙasar Iran ta ce gwamnatin ƙasar ta yi fatali da tayin tsagaita wuta don kawo ƙarshen yaƙin da take yi da Amurka da kuma Isra'ila. Rahotanni sun ce tsagaita wutar zai fara aiki nan take tare da buɗe mashigar Hormuz.
Iran says that it wants a complete end to the war on all
Wakiliyar BBC ta ce Iran na so a kawo ƙarshen yaƙin kwata-kwata da mahare-haren da ake kaiwa a Lebanon. Shugaba Trump ya bayyana shirin a matsayin mataki mai mahimmanci, sai dai bai kai a kawo ƙarshen yaƙin ba. Ƙasar Pakistan ta kasance mai shiga tsakani a tsakanin ɓangarorin biyu. Isra'ila ta ƙaddamar da sabbin hare-hare akan muhimman wurare a sassan Iran a yayin da ake ci gaba da gwabzawa tsakanin ƙasashen biyu. Rundunar sojin Isra'ila ta ce jirginta na sama na yaƙi ya kai hari kan jirage masu saukar ungulu da jiragen sama da ma wasu muhimman gine-gine uku a filayen jiragen saman da ke Tehran, babban birnin Iran ɗin. Rundunar sojin Isra'ilan ta ce ta kuma kai hari kan babbar masana'antar sarrafa albarkatun man fetur da dangoginsa da ke Asliya. Ministan tsaron Isra'ila, wato Isra'ila, Israel Katz, ya ce a yanzu masana'antar tare Lahadi ya kashe wani jagora wata jam'iyya ta Kiristoci wadda ke sukar Hezbollah. Jami'ai sun ce harin ya kashe jagoran jam'iyyar da kuma wasu mata biyu waɗanda ke zaune a ƙasan hawan benen da mutumin yake. Rundunar sojin Isra'ila ta ce ta amince cewa harin da ta kai bai je inda ta so ba, sannan kuma ta nuna nadama kan harin wanda ya faɗa kan fararen hula. Wasu hotunan wajen da aka kai harin da aka ɗauka su nuna yadda sararin samaniyar yankin ya turnuƙe da hayaƙi.
Waves of airstrikes also hit southern areas of the country.
Wakilin BBC ya ce an kai wasu hare-hare a kudancin ƙasar inda aka kashe mutum shida. To labaran duniya na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. An kashe Falasɗinawa 10 a Gaza bayan fada ya ɓarke tsakanin mambobin Hamas da kuma masu ɗauke da makamai da ke goyon bayan Isra'ila kafin Isra'ila ta ƙaddamar da hare-hare. Babu wani cikakken bayani akan faɗan da aka yi a sansanin 'yan gudun hijira da ke Magazi. Wannan rikici na baya-bayan nan da ya kasance ƙalubale ga yarjejeniyar tsagaita wutar da aka cimma tsakanin Hamas da kuma Isra'ila. Jami'an lafiya a Gaza sun ce an kashe Falasɗinawa fiye da 700 tun bayan cimma yarjejeniyar. Wata kotu a Rasha ta yanke wa tsohon gwamnan yankin Kursk hukuncin zaman gidan yari na tsawon shekaru 14 saboda aikata cin hanci. An samu Alexei Simonov da laifin almubazzaranci da kuɗin da ya kamata ya amfani da su wajen samar da abubuwan tsaro a iyakar da ke makwabtaka da Ukraine. Bisa Simonov na ɗaya daga cikin mutanen da aka yankewa hukunci saboda hannu a badakalar cin hanci a Rasha. Mutumin da ya gada a matsayin gwamnan, wato Roman Starovoit, shi ma ya harbe kansa bayan da ya samu labarin ana gudanar da bincike a kansa. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. So madalla, yanzu kuma sai rahotannin da muke ɗauke da su a cikin shirin. Shugaban Amurka Donald Trump ya yi ƙarin haske kan yadda aka ceto wasu sojan saman ƙasar biyu daga Iran. Ya ce an yi sa'a ne aka harbo jirgin yaƙin da suke ciki. Mr. Trump ya shaida wa manema labarai a fadar White House cewa aikin ceton tamkar neman allura ne a cikin ruwa, inda sai da aka yi amfani da jirage fiye da 150. Sannan ya bayyana cewa an tarwatsa wasu jiragen Amurkan a Iran don kaucewa ganin sun faɗa hannun abokanan gaba. Ga rahoton Habiba Adamu.
Shugaba Donald Trump ya bayyana aikin ceton sojojin Amurkan biyu da cewa wani abu ne mai cike da tarihi, inda ya kara da cewa hakan na nufin ba sa barin duk wani Ba'amurke a baya. Shugaban ya nuna murna da nasarar da ya bayyana mafi girma a neman gano waɗanda suka bata mafi ban tsoro a fagen yaƙi, inda ya ce zai iya zama aikin ceto da sojojin ƙasar suka taɓa yi mafi girma. Kuma abin da aka ne idan aka harbo jirgi a fagen yaƙi, musamman ma a yaƙi da gungu masu ƙarfi, ba zai yiwu a aika sojoji 200 don ceto mutum ɗaya ba. Yana mai cewa abu ne da ba a saba gwadawa ba, kuma wani abu mara kyau ka iya samun sojan ko sojojin biyu. Sai dai a wannan karan sun nasarar ceto mutanen biyu. Shugaban ya ce sun samu taimakon mutane da dama a ceton mai cike da tarihi, inda ya bayyana aikin ceton a matsayin wanda ke cike da haɗari, domin za a iya rasa sojojin duka 200.
A gaida Habiba Adamu. To idan muka je Najeriya, ƙwararru a fannin wutar lantarki a ƙasar sun fara tsokaci kan bashin naira tiriliyan 3 da miliyan 300 da gwamnatin ƙasar ta amince ta fara biya domin inganta samar da lantarki a ƙasar. Shugaba Bola Ahmed Tinubu ne ya amince da matakin bayan nazari game da tsarin wato tarin bashin tsawon shekaru da ɓangaren lantarki ke bi, wanda aka ce yana cikin dalilan ƙarancin hasken lantarki a Najeriya. To kowane tasiri biyan wannan bashi zai yi? Ga rahoton Muslim Muhammad Yusuf.
Tuni dai aka fara biyan bashin, kuma tashoshin samar da lantarki 15 da za su karɓi kimanin naira tiriliyan 2.3 sun sanya hannu kan wata yarjejeniya. Najeriya dai ta ce ta keɓe naira biliyan 501 daga ciki, kashi ɗaya cikin shida, inda zuwa yanzu ta ce ta biya naira biliyan 233. Dr. Ibrahim Ɗanbata ƙwararre ne a fannin lantarki a Najeriya. Ya ce matakin zai ƙara wa kamfanonin lantarkin ƙwarin gwiwa akan aikinsu.
Wannan wani bashi ne da zan ce kamfanonin sarrafa wutar lantarki na Najeriya da kuma kamfanonin da ke ba da gas ga wayannan kamfanoni wayanda ake kira Gencos da kuma Gascos, wayanda suke bin gwamnatin tarayya wajen sarrafa wutar lantarki. Kasan da yake wutar lantarki a Najeriya ta kasu kashi uku ne: akwai kamfanonin da ke sarrafawa, sannan kuma akwai shi kamfanonin da ke dakon wutar lantarki, sannan kuma an kari la'akari akwai kuma kamfanoni waɗanda su suke rarraba waɗannan wutar lantarki waɗanda ake kira distribution company. Kusan kashi 70 cikin kamfanonin da ke sarrafa wutar lantarki suna amfani da iskan gas ɗin nan ne, wanda saboda rashin biyan wannan bashi shi yasa zaka ga ba sa iya samun daman da za su sayi su sarrafa wutar lantarki a rarraba mutane kamar yadda ya kamata. Wannan ai wani abu ne da zai ƙarfafa masu gwiwa wajen sayo gas da kuma sarrafa wutar lantarki, wanda akalla zai dai rage abubuwan da ke faruwa a kwanan nan na rashin wutar lantarki.
A baya-bayan nan matsalar ƙarancin lantarki ta daɗa ta'azzara, inda wasu rahotanni ke cewa babban layin wutar lantarki na Najeriya na da ƙarfin samar da yawan lantarki megawatt 12,000, amma kamfanonin samar da lantarki waɗanda ake kira da Gencos na iya samar da megawatt tsakanin 4,000 zuwa 5,000 ne kawai. Haka zalika ƙwararru na ƙiyasta cewa Najeriya na buƙatar yawan lantarki aƙalla megawatt 30,000 don wadata jama'ar ta kimanin miliyan 200. Tarin bashin da yi wa Najeriya katutu wanda shugaba Tinubu ya amince ya biya ya samo asali ne tun daga watan Fabrairun 2015 zuwa watan Maris ɗin 2025, a cewar wata sanarwa daga Bayo Onanuga, kakakin shugaban Najeriya. Gwamnatin Tinubu dai ta ce biyan bashin da ta inganta yadda 'yan Najeriya ke samun wutar
Rarraba wutar lantarki wani lokaci ba.
Su sai sun kira waye sun faɗa musu wai suna hannunsu. A yadda mun gan wannan labarin, ba mu yi saurin rubuta rejoinder ba, ba mu yarda da wannan bayanan ba, don waɗannan bandits sun kira sun tabbatar mana cewa mutanen nan na hannunsu. Kagan ɗaya daga cikinsu wanda aka tafi da shi da wayan shi an so an kira yaron haifuwansu. Kuma ya tabbatar cewa ga sunan dukansu suna wurin camp na bandits.
Yaushe aka yi magana da su?
Karfe 8 jiya da yamma.
To yau kun yi magana da su?
Ba mu yi magana da su ba.
To yau kun yi magana da su sojoji?
Ba mu yi magana da sojoji ba. Tunda sector commander ɗin ma yau ne aka yi burial. Kuma sun je wurin burial ɗin inda an kwato mutane ya da sun faɗa mana.
Kana nufin yau kun haɗu da su kenan su jami'an tsaron? Yanzu da ka ce an yi magana da su, Waɗanda suka saci mutanen nan sun buƙaci wani abu ne ko a'a magana kuke yi da su kawai akan me?
Ai da suka kira sanarwa ne, sun kira su sanar da mu cewa sun kai maganan ma me suke so ba a riga an shigo wurin ba.
Yanzu wani hali ake ciki?
Halin da ake al'ummarmu a 'yan shekaru biyun nan, jama'an da sun riga sun rasa rayukansu saboda wannan attack ne sun fi mutum 156, kuma kuɗaɗen da an riga an biya sun wuce miliyan 100 yanzu nan. To kaga a gaba ɗaya yankin, tun da manoma ne, talakawa ne, ai asaran ya wuce abin da kana tunani. Roƙonmu shine a gwamnati su bi matakan da za a kawo mana jama'a mu. Mun riga mun rasa wanda an kashe, amma wanda suna hannun waɗannan barayin, gwamnati su bi matakan da za su kawo mana mutanenmu lafiya. Abin da muke so kenan, kuma a kawo mana jami'an tsaro a wannan yankin. In ba gwamnati tana da niyya a kore jama'a a wannan yankin ba ne.
Dr. Ariko Joseph David, shugaban wata ƙungiyar haɗin kai da cigaban al'ummar Kuturmi a yankin na Ariko a jihar Kaduna da ke Najeriya kenan. To yanzu a Najeriya ƙarfe 9 ne saura minti 16. Haka lokacin yake a Nijar da Kamaru har ma da Chadi. Aisha Sharif Baba ke gabatar muku da shirin yamma daga nan sashen Hausa na BBC. To a cikin shirin da ya kundi cewar Isra'ila ta ƙaddamar da sabbin hare-hare akan muhimman wurare a sassan Iran a yayin da ake ci gaba da gwabza faɗa tsakanin ƙasashen biyu. Babban bikin al'adu na Legas da ake gudanarwa a kowace shekara ya sake mayar da sassan birnin da kyawawan launuka da sautuka, wanda ke zama babbar alamar haɗin kan ƙasa a cikin mabambantan al'adun raya bikin Ista a Najeriya. Yawanci ana gudanar da bikin ne a matsayin wani ɓangare na bikin 'yan asalin Legas. Amma na bana ya zarta tsohon tsarin, inda ya mayar da hankali kan samar da zaman lafiya a tsakanin dukkan ƙabilu da kuma addinai. Wakilinmu na Legas Umar Shehu Elleman ya aiko mana da wannan rahoton.
Tun daga jerin gwanon dawakai har zuwa raye-rayen gargajiya, bikin ya nuna muradin jama'a na neman kawo ci gaba da haɗin kai a tsakankaninsu. Mahalarta bikin sun haɗa da manyan jami'an gwamnati waɗanda suka taru domin gudanar da bikin tare da addu'o'i domin a samu mafita game da matsalolin rayuwa da tattalin arziki da rashin tsaro a ƙasar. Wannan ƙayataccen biki ya samu jagorancin tawagar mahalarta nuna haɗin kai tsakanin mabambantan ƙabilun Najeriya.
Wannan taron na yau, kowane lokaci, kowane irin culture na Yarabawa na every Easter ake yin shi, a Yarabawa suke yin shi na Lagos.
Adebayo Bright sanye da fararen kaya da ratsin jajayen kyalle na cikin waɗanda suka gudanar da bikin, inda suka zagaya suka zagayo cikin ƙwaryar.
So amazing to me, so adorable and super. It's a great day for me and my family.
Wannan rana abin alfahari ce kuma mai matuƙar ƙayatarwa gare ni da iyalina, yayin da muke gudanar da gagarumin bikin Carnival na Legas wanda gwamnatin jiha ta shirya. Wannan taro wanda ya haɗa kowa da kowa har da shugaban ƙasa, gwamnoni da sauran jama'a dandalin TBS yana zama babban saƙo ne na haɗin kai da ci gaban ƙasa baki ɗaya ta hanyar halartar ƙabilun Igbo, Hausawa, Yarabawa da ma wasu da dama.
Sauran waɗanda suka albarkaci bikin, ciki har da James Shingo, wani ɗan arewa mazaunin Lagos, sun bayyana taron a matsayin madubin haɗin kai. Ta zama fitila ga sawayensu, haske kuma ga tafarkinsu a ƙasa mai yawan ƙabilu.